Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Bayan haka, yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Africa TV, a shirin mu na wato yininka ko yinin mai azumi, nake mun sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shirin da muke koro bayanai yanda za mu ci gajiyar wannan wata na azumi, yanda za mu samu cikakkiyar lada, yanda za mu samu 'yantawa daga wuta, yanda za mu samu wato gafara zunubai daga wurin Allah subhanahu ta'ala, yanda za mu samu kusanci ga Allah subhanahu ta'ala, yanda za mu fita watan azumi muna masu samun cikakkiyar manufan da yasa aka wajabta azumi, wato takwa da tsoron Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. A darasin da ya gabata mun faɗi yanda azumi yake wato wani wuri da za mu samu koyon wato ƙa'ida da tsari da bin dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna mana yadda za mu ɗauka lokaci ɗaya mu aje lokacin da aka ce, sannan kawo da musu haɗu a lokaci ɗaya. Duk mun san cewa ibada ɗaya muke, muna jin filin ɗaya yadda kowa ke ji. Yau za mu faɗi abin da ke cikin azumi na samun zullul ubudiyya, wato ƙanƙan da kai irin na bauta. Kamar yadda muka sani cewa Allah subhanahu ta'ala ya halicce mu, kuma dukkan mu bayi ne na Allah subhanahu ta'ala. Ibadullah, ibadur Rahman, bayi ne na Ubangiji. Bawa, ka san ma'anan bawa? Kin san ma'ana abin da ake nufi da bawa? Wannan bawan da kike jin labari ko kike jin labari, idan an yi yaƙi tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila ko wannan al'umma da wannan al'umma, za a kamo shi a sashi cikin sarƙoƙi da maruruwa, ya zo a gaban mai gidan shi, ko mutum ya je ya siyo bawa a kasuwa, ya zo ya mai da shi, shi ke mashi hidima sai abin da ya ce. To wannan mu bayi ne na Allah subhanahu ta'ala, kuma dole mu ji wannan wato cewa mu bayi ne na Allah subhanahu ta'ala a cikin zuciyarmu, mu hararo da yanda bawa yake bauta. Akwai abin da bawa zai yi ba da izinin mai gidan shi ba, wanda ya so yo ko yanzu kai da ke mai aikin gidanki da almajirin gidanki da wadda take miki aiki, ina ganin idan ta saba ma dokanki, ta saba ma abin da kika ce a gida, ko ga nake ce ta miki goge-goge ko wanke-wanke ko gyaran gida ko wankin kaya, ta saba, za ki fara faɗa. Domin me? Domin kina ganin tana ƙarƙashin ki sai yanda kika ce, domin kana ganin yaron shagon kai na ƙarƙashin ka sai yanda ka ce. Kana shiga damuwa idan yayi abin da ba kai ka sa shi ba, ko kuma ga yanda ka ce yayi. So ina ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda wannan kila abinci kake bashi da albashi a wata, ina ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ke bamu iska, ya bamu lafiya, ya bamu tsarin da muke tafiya da shi na cin abincinmu da kwanciyarmu da duk wani ta ni'ima. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Duk wata ni'ima da kake gani duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ita. Sannan idan ko musiba ta same mu, shine dai za mu koma zuwa gare shi muna kuka yayi mana. To wanda yake wannan kuma ya ambace mu bayi. Shi yasa ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa daraja wajen Allah subhanahu ta'ala, ba wasf, ba sifa da tafi mashi daɗi, ba sifa da tafi kyawu gare shi irin a ce mashi bawan Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa an Allah subhanahu ta'ala ya bashi zaɓi, ya bashi annabtaka da sarauta ta mulki irin ta irin Sulaiman, Annabi Sulaiman, ko kuma ya zaɓi cewa ya zama bawa annabi, ya zaɓi cewa ya zama bawa annabi. Shi yasa Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi, Allah wanda ya isra'i, ya tafi ya tafiyan dare da bawan shi. Wa annahu lamma qama Abdullahi, bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka waɗanda suke girman kai a ce musu bayan Allah ma, Allah ya ce za su shiga jahannama suna makaskanta. Kenan bauta ta Allah, cewa kai bawan Allah ne, to wannan wani sharaf, wani matsayi ne har ya zama an kira ka cikin bayan Allah. To don haka dukkan mu bayi ne, kuma dole mu ji wannan kaskancin na bauta muna tare da shi a gaban mai gidanmu, a gaban Ubangijinmu. Azumi yana sa ka ji wannan, domin Bawa ne yake jin girma da daraja ta mai gidan shi, wanda ko baya kusa da mai gidan shi, saboda biyayya da girmama mai gidan shi baya yadda ya yi wani abu da zai saba wa mai gidan shi. To don haka za mu ɗauki azumi ko muna cikin ɗaki mu kaɗai ba wanda ya gan mu, ba za mu iya shan ruwa ba, za mu iya cin abinci ba, domin muna jin wannan cewa mu bayi ne kuma ga yadda aka ce mu yi. Bawa ne yake ɗaukan mai gidan shi akan makara, mai gidan shi yana sama, su huɗu sun ɗauki wato wannan makara ɗin ko gado na mai gidan suna tafiya. Mai gidan nan suna jin wahalar nauyin da suke ɗauke da shi na mai gidan nan, amma za su yi haƙuri saboda suna ɗauke da mai gidansu wanda suke so, wanda shi ke ciyar da su, shi ke ba su abinci, shi ke musu duk abin da suke buƙata. Ba su da wani wanda zai biya musu buƙata a duniya kenan, bawa na duniya. To ina kai tsakaninka da Ubangijinka Allah subhanahu wa ta'ala? Idan bawa zai ɗauki mai gidan shi a gado a makara, yana jin daɗin cewa ma an keɓance shi, shi yana cikin masu ɗaukan mai gida. Ina kai tsakaninka da Ubangijinka Allah subhanahu wa ta'ala? So don haka azumi wata makaranta ce da za ta sa mu ji daɗi na ƙanƙan da kai gaban Ubangijinmu, na wato sadaukar da rayuwarmu wajen yi wa Ubangijinmu bauta, kuma bauta ta jin daɗi wadda bauta mutlaka, bauta wadda ba an ɗaga muna wata bulala ba ne. Ana cewa idan muka yadda muka sha ruwa za a yi mana duka, idan muka yi ba an samu na wani mai tsaron mu ba ne da zai dinga kallon mu idan muna cikin ɗaki muga za mu sha ruwa ko za mu sha fura ko za mu karya mu sha ti. Ba wani, mu da kanmu muke ji daga zuciyarmu cewa dole mu yi wannan bauta da Ubangijinmu ya sa mana. So don haka yana ganin mu, mun san yana ganin mu ta ko'ina, ba wani wanda ke kula da mu, amma za mu yi ta yadda aka ce. Ko ɗanɗano ɗorsa na mu ɗanɗana wani abu da muka san cewa ba a ba mu dama ba, ba za mu yi ba, domin mu samu wannan soyuwa ta mai gidanmu wanda muke. Don haka azumi yana koya mana jin daɗi na ƙanƙan da kai wajen bautar Ubangijinmu, da cewa mu bayi ne na Allah subhanahu ta'ala, sai yadda aka ce mu yi haka za mu yi. Don haka za mu ɗauki azumin nan, mu sha ƙishi wannan, mu sha yunwan nan, muna son mu yi abu, amma tun da sayyiduna wanda shine shugabanmu, shine mai gidanmu, shine maulana Allah subhanahu ta'ala bai ce mu yi ba, ba za mu yi ba. Muna jin yunwa, muna jin kishi, ha? Muna da sha'awa, muna so mu biya bukatanmu, amma duka mun hannu saboda mu bayi ne, sai yanda aka ce mu yi za mu yi. To azumi yana koya mana wannan zul da kankan da kai na bauta, na cewa mu bayi ne, yana koya mana shi, mu koyi shi a watan Ramadan. To yanda ka yi haƙuri ka iya jurewa akan wannan bautan ta an sa maka doka cewa ga yanda za ka yi, duk yunwa duk kishi, amma kuma ka yi haƙuri, to haka ake so ka jure ga duk wasu wahalhalu na bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, da yadda Allah ya ce a yi, da tsarin da Allah ya ce a yi, ka yi haƙuri ka jure ka bi koda bayan azumi, domin ka saba wa kanka da cewa Allah bai sa wani mai tsaro da kai ba, ba daga wata bulala a kanka ba, amma kana bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala cikin nishaɗi, cikin jin daɗi, kana jin daɗin ka ɗau azumi kuma ka kiyaye, kuma haka za ka kai azumin nan ka sauke shi kuma ba tare da kaji wato wani ƙosawa ko kuma damuwa ba. To haka ake so duk rayuwarka ta kasance wajen bin dokokin Allah, kana jin cewa kai bawa ne. Shi yasa aka ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Baya halatta ga bawa ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aiki. To kenan domin kai bawa ne, ba ka yin yanda kake so sai yanda maulaka, mai gidanka, sayyiduka, maulana Allah subhanahu ta'ala ya ce mu yi, to haka za mu yi. Ba mu da dama mu yi tasarruf. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah shi ke halitta abun da ya ga dama, kuma shi ke zabar maka abun da yake so ka yi, ya ce ga yanda za ka yi. Ma kana lahumul khiyara, ba su da zaɓi, bayi ba su da zaɓi. Allah subhanahu ta'ala shi zai ce ga yanda za mu yi kuma mu bi. Haka Allah subhanahu ta'ala ke cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mumini bai da wani zaɓi, idan dai mumini ne ko mumina, Allah ya ce ga yanda za a yi, sai su ce me sami'na wa ata'ana, mun ji mun yi biyayya. To azumi yana koya mana wannan biyayya ta bawa ya bi mai gidan shi sai abin da mai gidan shi ya ce zai yi. Azumi yake koya mana wannan.
Domin mun ɗauki azumi ɗin nan, muna da daman da za mu karya, muna da daman da za mu ci abinci ba wanda ya gan mu, mu yi abin da muke so. Amma saboda jin cewa mu bayi ne, sai abin da mai gidanmu ya ce, kuma ba ma so mu saba wa mai gidanmu sayyidina, wanda shine shugabanmu, shine mahaliccinmu, ba ma so mu yi abin da ba shi ya ce ba. Za mu jure duk yunwa, duk wahala, duk rana mutum yana faɗuwa ana iya fama shi ruwa, amma ya dage sai ya kai wannan azumi saboda neman yardan sayyiduhu wa maulahu, ubangijin shi, mai gidan shi, jagoran shi. Haka ake so rayuwarmu ta kasance, yan uwa, a duk komai na rayuwa. Kada nu'minu bi ba'd kitabi wa nakfuru bi ba'd. Mu imani da wani abu idan yayi daidai da son rayuwarmu, za mu yi ƙoƙari mu bi Allah. Amma idan an zo a zamantakewa, a auratayya, a kyautata wa iyaye, a wasu abubuwa ga yadda Allah ya sa doka, sai mu ce ba za mu yi ba. A'a, za mu bi yadda Allah subhanahu ta'ala ya ce, domin mu bayi ne na Allah subhanahu ta'ala, kuma wajibi ne, daɗin mu ne, son mu ne a ce muna mu bayan Allah subhanahu ta'ala ne. Muna alfahari, muna jin daɗi domin Allah subhanahu ta'ala sayyid, shugaban kowa, jagoran kowa, mahaliccin kowa, ya cancanci a so shi a matsayin maula, a matsayin jagora, a matsayin ubangiji, a matsayin wato mahalicci, a matsayin abun bauta, domin ni'imomin da ya mana. Mu yi bauta, bauta mutlaka, ba bauta don kawai cewa muna son a bamu wani abu ba, wanda ake cewa bautar tujjar. Kana so ka samu wani abu wajen Allah, sai kaga mutum ya makale wa masallaci da nafila da ibada da qiyamul laili don yana da wata buƙata ta duniya. So wannan yana bauta ne kamar yadda Imam Nawawi yake cewa bautar tujjar, wato ya bayar a bashi, sai yana da buƙata ga Allah, yana so a bashi wani abu, sannan zai je ya maraice ya dage wajen bauta ga Allah subhanahu ta'ala. A'a, abinda ake so mu zama muna da bauta mutlaka. Allah don ya cancanci a bauta mashi, ya cancanci a so shi saboda ni'imomi da yi mana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dole mu yi mashi godiya, godiya mara iyaka, domin abin da ya mana na ni'imomi, abin da ya mana na alkhairai. Da haka watan azumi wata ne da za mu koyi wannan kankan da kai da biyayya ga Allah subhanahu ta'ala, biyayya daga zuciyarmu, kuma tare da jin daɗi. Muna son wahalar da za mu yi, in dai dan Allah ne, dan Allah ya ce mu yi, to muna jin daɗi, muna farin ciki da ita. Shi yasa muke farin ciki watan azumi ya zo, tare da cewa akwai wahala cikin shi, amma saboda me? Saboda sayyiduna wa maulana, rabbuna wa ma'buduna, abun bautanmu, mai gidanmu, shugabanmu, jagoranmu, mahalicinmu, shine muke yi wa wannan bauta. Don haka muna yin ta cikin jin daɗi da farin ciki da annashawa. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya sa mu amfana da wannan wata na Ramadan, mu ji daɗin wannan azumi muna masu farin ciki, ba waɗanda za su suna jin cewa azumin ma ya dame su ba. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kai mu wani wato shiri domin mu shiga da inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.